Masu kallo, barkanmu da wannan lokaci, ga takaitattun labaran tare da Ahmad Umar Kudan. Shugaban ƙasa Bola Ahmad Tinubu ya buƙaci masu gudanar da zanga-zanga a wannan ƙasa da su dakatar da ita tare da rungumar hanyar tattaunawa domin samun mafita a daidai lokacin da gwamnatinsa ta duƙufa wajen kawo sauƙi ga al'ummar Najeriya. Shugaba Tinubu ya bayyana haka ne a jawabin da ya gabatar ga al'umman wannan ƙasa, inda kuma ya jajanta wa iyaye da kuma 'yan uwa na waɗanda suka rasa rayukansu a sakamakon wannan zanga-zanga. Jihar Kano na ɗaya daga cikin jihohi da suka gudanar da zanga-zanga wanda ta rikice zuwa tarzoma, wanda ya kai ga fasa shagunan al'umma ana kwashe musu kayayyaki. Domin jin halin da ake ciki a jihar ta Kano, yanzu kai tsaye muna tare da wakilinmu Habibu Hussaini. Malam Habibu, wani hali ake ciki a jihar Kano a halin yanzu?
To, kamar dai yadda ka sani cewa wannan abu an fara shi tun kusan ranar 1 ga watan Agustan da muke ciki, kuma wanda abubuwa suka musamman a ranar farko suka tashi da wani irin yanayi yadda wasu matasan wanda suka ringa fasa dukiyar al'umma da ɗaukan kayansu, wanda ni abin ba a yi shi a ka'idar da aka yi tunanin aiwatarwa ba. To amma a halin yanzu kusan abubuwa dai akwai ci gaba sosai bayan saka dokar ta ɓaci da gwamnatin jiha ta yi sanadiyar wannan rashin gudanar da zanga-zanga akan tsarin da ya dace. Kusan zan ce maka abubuwa yanzu suna tafiya daidai, dan inda aka samu hayaniya kusan a kusan duk mafi wasan wajajen abubuwan yanzu sun dawo daidai, babu wani abu da al'umma yanzu haka suna fita suna yin 'yan harkoki na kasuwanci da 'yan wasu abubuwansu. Kuma inda yanzu haka kanta ita dokar ta bacin an dan sassauta ta, ta dawo da a awa 24 aka sa. Yanzu kuma an dawo da ita daga ƙarfe 8 na safiya zuwa ƙarfe 2 na rana. Wanda kamar yadda dai gwamnati ta sanar kenan, amma duk da haka ma za ga al'umma ma suna ta harkokin kasuwancin su har zuwa wajen ƙarfe 5 zuwa 6 na yammaci. Sannan kuma ina tunanin cewa zanga-zangar ma kamar dai yadda aka abin nan za ka ga ɗaya biyu mutane haka suna fitowa ɗan kwalayensu suna ɗan zagaya cikin lamari na lumana, kuma jami'an tsaro ma suna ba abin da suke musu, kowa ana barin su suna wucewa kuma cikin al'amarin Allah, al'amarin dai kuma yana tafiya tsari yadda ake fata.
To a jiya an samu rahotanni da ke cewa ma duk da dokan da aka sa akwai waɗanda suka fito suka yi wannan zanga-zanga wanda ta kai ga an samu saɓani tsakaninsu da jami'an tsaro har wasu suka rasa rayukansu. Me ingancin wannan rahoto?
To, kamar dai da na gaya ma, duk inda ka ga cewa masu zanga-zangar nan sun samu matsala da jami'an tsaro, to magana ta gaskiya har in ka ga wani abu irin wannan, to ba haƙiƙa sun keta ka'idojin da aka sanya domin aiwatar da zanga-zangar. Mafi yawanci za ga wasu daga cikin matasan sun fito da makamai ne. Wasu kuma sun fito da wasu abubuwa wanda ya keta dokar ƙasa, kamar waɗanda wasu za ka ji an ce sun ɗauko wasu tutoci na wasu ƙasashe. Wanda kaga wannan yana nuna rashin kishin ƙasa da kuma nuna rashin sanin ciwon kai. To duk inda wannan abu kuma su dama hukumomin tsaro duk abin da suka gani an yi wanda ya saba dokar ƙasa ko ya ƙoƙarin taɓa alfarma ko mutunci na ƙasa, to a jami'an tsaro za su yi ƙoƙari wajen ganin cewa wannan abin bai tasiri ba. To mafi yawanci dai duk inda ka ji an ce wani an samu wani abu wanda yake na ko arangama tsakanin jami'an tsaro da masu zanga-zanga, mafi yawanci irin waɗannan abubuwa ne suka faru. Kamar yanzu haka a nan inda nake ina tsiri ina kan titin da ya tashi daga wanda shi ake cewa Jafar Mahmud Road, wanda ya taso tun daga kwanar ATC ya tafi har wani har Kunkutsu har shekara. Za a gani ga shi nan mutane ana ta uzurruka ko masu zanga-zanga su sun wuce cikin lamari na lumana. Matasa ne ɗauke da ɗan kwalayensu suna ya ko ihu ma babu wani ihu, suna dai tafe, mutane na ɗaga musu hannu, su suna ɗaga mutane hannu, ba babu wani abu gaskiya.
To mun gode, Malam Habibu. Wakilinmu kenan Habibu Hussaini daga Kano, inda ya bamu cikakken bayanin halin da ake ciki a jihar ta Kano. Idan mun leƙa jihar Yobe kuma, Malamai a ƙarƙashin hukumar kula da harshen Larabci da kuma harkokin addinin Musulunci ta jihar ta gudanar da saukan Alƙur'ani domin neman ɗaukin Ubangiji wajen ganin an samu zaman lafiya da lumana a daidai lokacin da ake gudanar da zanga-zanga a sassa daban-daban na wannan ƙasa. Abubakar Galadima Shu'aibu na da ci gaban wannan rahoto.
Taron addu'a ta musamman na kwana ɗaya ƙarƙashin jagorancin gamayyar haɗaɗɗiyar ƙungiyar malaman tsangaya na jihar Yobe tare da haɗin kan hukumar bunƙasa Larabci da karatun addinin Musulunci ta jihar Yobe ta samu halartar manyan malamai a sassan jihar. Taron an yi ta ne domin neman ɗauki daga Allah mabuwayi domin ganin cewa an kawo ƙarshen wannan zanga-zanga da take gudana a Najeriya, wanda gamayyar matasan Najeriya suke gabatarwa domin matsin tattalin arziki, wanda ya samu jagorancin shugaban haɗaɗɗiyar ƙungiyar malaman tsangaya na jihar Yobe, Gwani Madu Gwani Aisami, ya ce makasudin wannan wato taro ko kuma addu'a ta musamman an yi ta ne domin ganin cewa Najeriya ta fice daga matsalolin da ta sa ƙasar cikin wannan hali, musamman ma na zanga-zanga.
Dama daga yau sun fara riƙe almajiransu. A yanzu haka zaka ka samu tsangayoyi da dama da yara suna zaune suna addu'a, sai bayan sallan Juma'a sannan za su tashi daga wannan addu'a. A bayan wannan kuma sannan muna bi sako-sako, waɗanda su ba su da labarin wannan muna gaya musu. Mu kanmu ma a yanzu haka muna tare da yes muna addu'a. Irin wannan matakai da dama mun ɗauka. Dama kuma al'adan almajiri babu yajin aiki, babu zanga-zanga haka almajiranci. To abin da ya kawo wannan ake kira manin maya ne, mafi yawansu ba almajirai ba ne. Mafi yawa saboda waɗanda iyayensu masu ƙaramin ƙarfi ne su suke ɗaukan kokuna suke fita suke nuna kansu almajirai ne.
Babban sakataren hukumar ta bunƙasa harshen Larabci da addinin Musulunci na jihar Yobe, Malam Umar Abubakar, ya ce in aka yi la'akari da wato matsala da aka samu na zanga-zanga a faɗin jihar Yobin, ya zamto dole hukumar ta tara malamai domin addu'a na musamman domin kawo ƙarshen wannan matsala.
Idan masifa ta taso, dukkanmu muna cewa mu koma ga Allah, mu yi karatu Alkur'ani, mu yi addu'a. Dalilin wannan ne shi yasa muka ce to, muka kira all 17 local government na shugabannin ƙananan hukumomi na waɗanda suke association na sangaya da kuma chairman din da wanda yake sangaya na Yobe State, wanda muka kira akan su kirawo almajiransu. Kowane almajiri ya zo na a inda yake a sangayansa, kar ya je ya shiga wannan zanga-zangan da ake yi.
Kana ya kirayi dukkanin malaman tsangaya da su sa ido ga almajiransu domin ganin cewa ba yi amfani da su ba wajen zanga-zanga da ake gabatarwa a sassan ƙasar nan. Daga Damaturu, Abubakar Galadima Shu'aibu, labaran NTA.
An ƙaddamar da makon shayar da yara nonon uwa zalla na wannan shekara, wanda aka ƙaddamar da bikin a hukumance. Hassana Abubakar Koko ta ba da rahoton cewa matan gwamnan jihar Nafisa Nasiru Idris ta ƙaddamar da shirin a ƙaramar hukumar Bagudu. Ga ci gaban wannan rahoto.
Makon shayarwa na duniya na shekara ta 2024 mai taken tallafin shayarwa ga kowa ya jaddada buƙatar ƙara wayar da kan jama'a domin ƙarfafa gwiwar mata su rungumi ɗabi'ar shayarwa da amfanar lafiyarsu da kuma ci gaban 'ya'yansu. Matar gwamnan jihar Kebbi, Hajiya Nafisa Nasir Idris, ta bayyana cewa bikin na da nufin wayar da kan al'umma kan muhimmancin shayar da nono zalla ba tare da ruwa ba ga yara tun daga lokacin haihuwa har zuwa wata 6.
Ina kira gare mu 'yan uwa mata mu yi ƙoƙari mu kula, mu rinƙa kai 'ya'yayenmu asibiti domin a yi musu allura ta rigakafi domin kula da lafiyarsu da inganta rayuwarsu. Sanin kanku ne cewa wannan gwamnati ta mai girma His Excellency Dr. Nasir Idris Ƙauran Gwandu ta yi tanadi babba ga ƙananan yara, ta tanada magani ga ƙananan yara tun daga shekara 1 har zuwa shekara 5 kyauta.
Masu ruwa da tsaki a wajen taron sun bayyana fa'idar kiwon lafiya da alfanun da ke tattare da shayar da jarirai ga iyaye mata, Inda suka buƙaci iyaye mata da su rungumi wannan ɗabi'a.
Shayar da nono zai yana kusantar da yaro da mahaifiyar shi. Ko da yaushe kika rungume da ɗanki, kina ba shi nono, yana kallon fuskarki, kina kallon tashi, yana ƙara danƙon soyayya, kuma yana ƙara jaddada zumunci tsakaninmu da 'ya'yanmu.
Allah ku kiyaye, ku ba iyalinku, ku ba ɗiyanku nono kaɗai har zuwa wata 6, domin nonon nan yana da ruwa, yana da duk wani sinadari da ake tunani. In ba ku ba ya nonon ba, zai kamu da cututtuka kala-kala. Yaron da an kawa exclusive breastfeeding ba shi ɗai da wanda an ka surka da bauri ko ruwa.
Tun da farko dai matar gwamnan ta kai ziyarar ban girma ga uban ƙasar Bagudu, Alhaji Muhammad Sambo Kaliyar. Abubuwan da aka gudanar a wajen taron sun haɗa da ba da lambar yabo ga matar gwamnan jihar Kebbi, Hajiya Nafisa Nasir Idris, da kuma rabon kayan amfani don tallafawa mata masu shayarwa. Hassana Abubakar Koko, labarun NTA.
Ƙarshen takaitattun labaran kenan a daidai wannan lokaci. Ahmad Kudan ke cewa bisalam.